To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe na wato na biyu a cikin shirin, inda za mu yi sharhi tare da baƙonmu akan kanun wato labaran da muka karanta muku. Barkanmu da dawo.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin Malam Ibrahim Musa, wanda kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da ya saba shigowa gidan nan domin wato shiga zauruka daban-daban na wannan gida. Malam Ibrahim Musa, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umar, assalamu alaikum.
To alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka dai madam.
Yawa. To Malam Ibrahim, mu fara da wannan batun sake fasalin kuɗaɗen Najeriya da aka ayyana, wanda babban banki yake da kuduri, har ma an ba da wa'adin kwanaki 47 al'umma su je su canza wannan kuɗi kada su zama shara. A wannan gaba kuma ga yadda dala ta wato mutane maimakon su mai da kuɗin banki sai ana ta ƙoƙarin sai dala don a ajiye, watakila dala ko kuɗaɗen ƙasashen waje ba za su shiga cikin wannan dokar na sai ka mai da su wato ga gwamnati ba. To yaya ake ganin kafin wannan wa'adi ya cika yadda naira za ta iya kasancewa da ma dai wasu tsare-tsaren da za su shafi wato wannan canji?
To, fasalin canza wannan kuɗin da kuma lokacin da aka bayar, ina ga idan ka duba yanayin da al'ummarmu suke mu'amalarsu da kuɗi, gaskiya lokacin ya yi kaɗan.
To.
Saboda idan ka duba musamman arewacin Najeriya, in ka duba za ka ga mafi yawanci ba kowa ke ajiye a banki ba, da manya-manyan 'yan kasuwanninmu, musamman ma yanzu da ake hada-hadan siyo amfanin gona daga karkara zuwa cikin birane.
To.
So za a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a jibge su wa mutanen karkara su zo sai da amfanin gonansu da kayayyakinsu masu yi asara. Domin ban ga wata kafa ta yaɗa labarai ba wacce aka sanarwa da al'umma ko ina da ko ina aka wayarwa da al'umma kai akan cewa ga yanda za su abun nan.
Kai.
Sannan daɗin ƙarawa, idan ka je arewa ma again, a wata local government ma ba ta da banki, ba kowace ƙaramar hukuma take da banki ba. Wannan kenan. Sannan na biyu, zai iya yin tasiri wa taɓa ainihin ƙarfi da darajar mu da tattalin arzikin ƙasarmu, kasancewar Najeriya gaba ɗayanmu a ƙasa ba ma yin komai, ba abin da muke fitar da shi ƙasashen waje mu samo kuɗin ƙasashen waje, sai dai mu ɗauki kuɗin mu tuli mu canji kuɗin ƙasashen waje mu siyo kaya daga can. Hatta abin da muke da shi a ƙasashen waje muke siyo shi. Misali, kaga muna da matatun man nan, man nan mafi yawanci daga waje muke shigowa da shi. Mun bar matatun mu sun lalace. Sannan duk da za mu iya gyara su mu toshe wannan kafa ɗin, kaga kuɗaɗen da suke faɗa a cikin subsidy duk suna taɓa kasafin kuɗi.
Haka.
Sannan hatta kifi, in ka duba kusan dala kusan biliyan 1.500 ake kashewa ana shigowa da kifi daga ƙasashen waje, la'akari da kifi na gwangwani da kifayen wannan na Norway ɗin nan, cat abin nan ya ake kiransa, da sauran kifaye da ake shigowa da su, bayan muna da madatsun ruwa da koguna da sauransu da za mu iya samawa kanmu waɗannan abubuwa.
To. Kifin gwangwani koko? To. Gaskiya ne.
Kuma musamman ma kamar ya zama al'ada, shi ɗan Najeriya in abu ba daga waje ba ne ba ma bai cika ganin muhimmanci ba da ingancinsa.
Ɗaukar shi da muhimmanci ba.
Duk da na ji Sunusi Lamido Sunusi, tsohon gwamnan bankin Najeriya, ya magana ya ce maganar ajami baya ciki.
Eh.
Sannan kuma daman tsohon tsari ne tun lokacin Obasanjo ake so a ba canza kuɗin ba, shi Obasanjo so ya yi ya ƙara kamar 2,000 da 5,000, ina ganin har da 10,000. Irin ɗaukan kuɗi ɗin da yawa yana halin da ƙasar take ciki na tsaro, ba zai yiwu ba ka ɗauki kuɗi da duk da ana ƙoƙarin an shigo da abin da ake kira cashless policy, irin ka tafi da katin ka duk inda za ka je ka sayi abin nan, amma ba ko ina ba ne ba a faɗin ƙasar za ka je ka da katin ka saka.
Eh. Eh to amma ana tunanin ƙara irin wannan ko ƙirƙirar manyan kuɗi haka yana kashe darajar kuɗin ƙasa. Ko Amurka ma yanzu duk fantsamanta da bunƙasarta dai dala 100 ɗin nan ne babban kuɗinta.
Ni ba na jin zai lalata darajar kuɗi. Abin da yake lalata darajar kuɗi in ƙasa ba ta komai.
To.
Yanzu zan baka misalin abubuwa guda huɗu.
Mm.
Kaga kamar South America suna buƙatar abin da ake kira hibiscus zoɓo.
Mm.
Idan akwai shi, ko ya kai na dala biliyan 10 za su siye shi daga hannun Najeriya.
To.
To kaga dala za ta zo.
Mm.
Sannan misali riɗi, sesame ko riɗi, shi ma ana buƙatar sa a manya-manyan kasuwannin duniya.
Mm.
Me yasa ba za mu yi shi ba tun da yana akwai shi a Najeriya? Kuma musamman ma gwamnati ta ce za ta bunƙasa wannan tattalin arzikin ƙasan zuwa ga aikin gona.
Mm.
Muna da ma'adinai a ƙasa, su zinare da su bara da sauransu.
Mm.
Ba dole ba ne ba ma sarrafa su, mun dogara da mai kawai, kuma man ma da muka dogara da shi ba ma iya sarrafa shi 100%, sai mun ɗauka mun kai wani gurin.
Wanda duk ba ma sarrafa su daidai.
So inda a ce akwai abubuwa da muke na ƙere-ƙere da fasaha da abubuwa da muke fitarwa daga ainihin ƙasarmu zuwa wasu ƙasashe, tunda akwai kasuwar, to ina ganin duk yanda aka muka yi da kuɗin dole za su yi daraja.
Mm.
Me kake samarwa a duniya shine zai gwada ainihin ƙarfin tattalin arzikin ƙasanka da kuma ƙarfin ainihin kuɗinka.
Mm.
Ga tsaruka da yawa. Kwanaki shekarun baya an rubuta yarjejeniya da China za a yi currency swap ɗin nan domin dai duka a farfaɗo da darajar naira, tattalin arzikin ƙasan ya ƙarfafa.
Mm. Mm. Ta yadda za ka iya kashe naira a ƙasar China.
Yauwa, mutanenmu da suke zuwa China suna shigowa da kayayyaki daga gurin, kaga idan sun je babu wannan matsala.
Mm. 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 Mm.
Da kuma
Mm.
kuɗi na bai ɗaya na ECOWAS ɗin nan duk, kaga an fito da jadawali mai kyau wanda zai ƙarfafa.
To, har yanzu wasu masana na kallon wannan tsari da cewa kawai so ake a koma tsarin nan na cashless policy a turance, wanda shigo-shigo ba zurfi ne ake wa al'umma su dawo da kuɗi cikin a bankuna sai a ba su lambobi kawai ba ta.
Ba na jin haka ne, domin idan ka duba yanzu wannan tsarin ma da suke buƙata, in ka je ko ƙauyuka, masu tuƙa babur, masu fiya wata, za ga sun tsaya a wurin mai POS, sun ƙirga kuɗi sun ba, sun ce tura min ƙauye a je a karɓa.
To, mm, eh, eh,
Da kati ake tura na waya a je a saida.
eh, haka ne.
So abu ne wanda zai wannan ba zai sa ba, saboda in ana so a yi wannan ɗin abu mai sauƙi ne. Kamar yadda har gwamnatin tarayya ta fito da irin su tallafin nan da take wa mutane wanda ba su da asusun banki ma, kaga saboda samu tallafin da gwamnati sun je sun buɗe.
Mm, mm,
Kamar wasu jihohi irin mata masu juna biyu ɗin nan suna zuwa awo, akwai 'yan kuɗaɗen da ake ba su na magani da madarar yaran su.
haka ne.
Dole su ma an sa su sun buɗe asusun banki.
Mm,
So sabanin da irin masu Anchor Borrowers ɗin nan da su gasu nan dai da sauransu, wanda tsaruka ne wanda gwamnatin tarayya ta fito da shi wanda ta tilasta al'umma buɗe ainihin asusun banki.
mm,
In ka duba canjin kuɗin da aka yi 1983 ne ko da 84 zamanin Buhari, mutane da yawa sun a lokacin yana mulkin soja sun karye saboda ainihin babu ajiya a banki din, sai dai a tattara a ba wani ko dan boko ko wani babban attajiri a garin ya je ya canza muku.
huɗu da huɗu, sun karye. Mm, mm,
So sabanin yanzu a gari ɗaya ko min kankantar garin da za a iya samun ainihin masu asusun banki ko da mutum 10 ne.
mm, mm,
So ba na jin wayo ne, sai dai kamar yadda mutane suke faɗa a bayan fage, suna ganin cewa musamman mutane sun saci kuɗi sun ajiye a gidajensu, ana so su fito da su. Sannan kuma waɗannan mutane masu garkuwa ɗin nan sun karɓi mutane kuɗi, duka suna dazuzzuka a ji kuɗaɗen nan ana so a fito da su a ga me za a yi.
mm, ga 'yan bindiga, ga masu jabun kuɗi duka. Mm,
Ala kulli halin, ina ga duk wani abin da za a yi, ina ga ya kamata tunda akwai majalisar ba da shawara akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, ya kamata ina ganin shugaban ƙasa ya zauna da babban banki da ministan kuɗi, don na ji ita tana cewa ba ma da sanin gwamnati ba, daga baya kuma katsam sai shi shugaban ƙasa ce shi ya ba da wannan umarni. So yana da kyau su zauna su tattauna su ga ainihin muhimmancin yin wannan abun da rashin muhimmancinsa. In bai da muhimmanci, daman ƙasa ake so a raya, idan ba zai haifa ƙasa ɗa mai ido ba, so shikenan sai a yi watsi da shi.
ya ɗa mai ido ba.
Wannan shine. In dai kuma daman su shugabannin muradin ƙasa ne da al'umma ake gabansu.
Na'am. Mm. To wannan gargaɗi da ƙasar Amurka ta yi kusan mako guda, har yanzu wannan ƙura ta kasa lafawa, ana ta mai da martani, har ma yanzu daga ƙarshe ga babban mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito, shi ma ya ce a wannan maganar banza ce, a zo a tsorata a firgita al'ummar Najeriya, yana mai shawartan a mutane da su ci gaba da harkokinsu su yi watsi da. Farko, me kake ganin ma ya sa ƙasashen nan suke kutsawa Su shiga baya ga Najeriya, akwai Afirka ta Kudu ma sun yi mata irin wannan barazana. Sun ba ma Afirka ɗin kaɗai ba, har ma waɗansu kamar China ita ma an je wasu yankuna an yi mata irin wannan barazana, har tana cewa ba za ta lamunta ba. Menene suke son a ganin ka su cimma bisa firgita mutane da irin koko dai suna da rahoton ne da gaske?
Well, idan ka duba duk ƙasashen da suke ba da wannan rahoton a kansu, suna da hulɗa ta jakadanci. Najeriya ita ma tana iya fitowa ta lura da wani abu, wani ƙasa da take da hulɗar jakadanci, ta ce mata ta ga abu, ta ba ta shawara, ta gaya mata.
Kawai ta ce
Amma kamar hare-haren da aka ce za a kawo Abuja da wurare manya-manyan gurare, ai ba na buƙata ko ba ka buƙata ko ba kya buƙata Amerika ta gaya miki cewa akwai yiwuwar kawo hare-hare Abuja.
eh. Mm.
Misali, a Nasarawa ɗin nan akwai matsalan 'yan bindigan nan da tsaro, makwabtanmu ne.
Na'am.
Akwai a Niger, makwabtan Abuja ne.
Mm. Mm.
Sannan akwai a Kaduna, makwabtan Abuja ne.
Mm.
Sannan ga sun zo ma sun yi aiki kusan sun yi ta'addancin su a kurkukun Kuje, suka cire yan uwansu yan ta'adda. Har yanzu babu mutum ɗaya da aka kama, ba a kamo ainihin ɗaya daga cikin yan ta'adda da suka ɓalle wannan gurin, suka kwashe waɗannan mutane.
Mm. Mm. Kuma an ma ba da rahoton faruwar.
So ba ka buƙatar Amerika ta gaya ma cewa akwai barazana, tun da daman akwai ta.
Mm. Mm. Eh.
Kuma duk gurare kamar su Katsina, su Kano, ba Kano ba, su Niger da sauransu, yanzu su Zamfara, duk ana yin wannan abin, ana kawowa a ƙone gari ma gaba ɗaya, a kwashe dukiyarsu a tafi.
Mm.
So wannan sannan ina ga su abin da suka fi mu abu ɗaya ne kawai, suna amfani da na'urori na zamani. Kuma kar ka manta jirgin da muka daɗe muka ajiye kuɗinmu muka jibge a Amerika, wanda yake leƙowa har hanji to kwano, a aurinsu muka saya.
To. Mm.
Muka sani akwai abin da ƙyan asiri a makale a jiki.
Na'am.
Shine nake gaya maka, ya kamata a ce mun ci gaba a harkar kimiyya da kere-kere da fasaha.
Mm. Mm.
Ba za ka yi wa India haka ba, ba za ka yi wa ita kanta South Africa haka ba.
Eh.
Kusan lokaci guda muka samu yancin kai da su India. So saboda su sun yi nisa akan kimiyya da fasaha.
Wajen shekara 10 ko za a ce ku lokacin kusan.
To ba nisa, ba nisa, a shekara 10 ba nisa, kamar ita yayar mu ce za mu ce tunawa ce ba sha, kuma ƙasa ɗaya ta mulke mu.
Eh, eh, shekara 13.
So ina ga ya kamata a ce mun zurfafa, mun yi nisa a harkar kere-kere da kimiyya da fasaha mu, duk shi zai magance mana waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. To madalla. To mu duba wannan batun nan na a gargaɗin nan da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan sanda, wanda dama ya kamata a ce haka lamarin yake. Wannan gargaɗi da ya nuna cewa kenan a baya 'yan sanda ana haɗa kai da su ne a riƙa murɗa zaɓe, kamar yadda a 'yan jam'iyyun adawa da dama suka yi ta kokawa a baya. Kenan wannan magana ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana ba da tabbacin haka da ake, yanzu yake son a gyara, koko dai a me za a iya fahimta a fassarar wannan kalamai nasa?
Ba shi ya fara ba, shi a dunkule yi. In ka tuna, Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa, Umaru Musa Yar'adua ya magana makamanciyar haka.
Na'am.
Ya faɗi yadda suke yi da malaman zaɓe da 'yan sanda da sauran mutane masu ruwa da tsaki da akwati da menene, yadda za su kawo
Eh, haka ne. Haka lallai. Mm, mm. Eh, mm.
ƙuri'awa jam'iyyarsu. Sannan kuma shi ma da su mantu, Allah ji kanshi da rahama, a channel ya fito ya yi confessing ne ake kira, ne ake kiran confessing da Hausa.
To, eh, haka ƙwarai da eh, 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 to, eh, eh,
Ya zo ya ce suna yi, amma yana neman 'yan Najeriya su yafe. So wato matsalar da take faruwa, duk waɗannan abubuwan suke faruwa, ba matsalar jami'an tsaro ba ne, ba su ne ya kamata ba a yi gargaɗi.
mm,
Ainihin tsarin ne ya kamata a sa tsari ingantacce wanda za a yi zaɓe, al'umma su zaɓi ainihin wanda suke so. In ka duba tsarin jam'iyyun ma gaba ɗayansu, daga ƙasa har ƙananan da manyan gaba ɗayan, ka duba gani ba sa kan tsari ko tubalin da za su ba wa ainihin talaka dama ya zaɓi ainihin shugabansa. Misali, wanda ya fi kowanne ƙarfi a cikinsu shi zai amfani da ƙarfin da yake da shi, ko na kuɗi ko na iko, ya ƙwace zaɓen wani.
mm, mm,
Zan baka misalin wani abin da ya faru wanda saboda wannan son ran ya sa ma ainihin jam'iyyar da take mulki ta faɗi zaɓe a Edo. Akwai ɗan takarar gwamna yana so ya tsaya takararsa a APC misali, ya zo ya samu matsala da shugaban jam'iyyar na wannan lokacin.
to, mm, mm, eh, haka ƙwarai, eh, eh, mm,
Daga baya fice ya shiga PDP, kuma ya kawo kujera ya nuna wa jam'iyya mai mulki cewa ni fake da jama'ar.
eh,
Suka je suka ɗauko na waccan jam'iyyar da suke adawa suka sa shi, kuma daga baya zo ya kada shi. So Farko ma abin da ya kamata ita kanta hukumar zaɓe da sauran masu ruwa da tsaki da jam'iyyun kansu su tsaya su gyatta kansu, su tabbatar da sun yi abin da Bature ke kira internal democracy.
mm,
Na wannan internal democracy, in internal democracy din ba zai yiwu ba delegate, a tafi direct primaries, tunda duk jam'iyyun nan a kundin tsarin mulkin su akwai maganar direct primaries. Kowanne dan jam'iyya misali a mazaɓa ya zo ya zaɓi ɗan takararsa daga kansila har shugaban ƙasa. Wannan yana da muhimmanci. Su kuma 'yan sanda dama akwai ainihin muhimmiyar rawa da ba ma 'yan sanda ka duk jami'an tsaro akwai da har da ma jami'an shige da fici, immigrations kenan, wanda za ka gansu akwatin zaɓe suna ware wanda ba ɗan ƙasa ba, wanda yake da katin zaɓe zai su kama shi. So suna da muhimmiyar rawa da za su taka na tabbatar da ainihin an yi zaɓe na gari, su bawa duk wani ɗan ƙasa da tsaro da kariya, ba shi dama ba tare da wani ya hantare shi ba ya je ya zaɓi wanda yake so. So su kasance abin da Bature yake kira neutral, su yi ba sani ba sabo, ba ruwanmu da jam'iyya mai mulki, ba ruwanmu da wannan ne gwamnan jiha, ba ruwanmu da wannan ne dan majalisa a wannan gurin.
Sabo haka ne.
Duk wanda mutane suke so su zaɓe shi, kuma ba za mu bar wani dan daban siyasa ko wani abu mutum zo zai tada rigima su kama shi su yi awon gaba da shi.
Miƙa shi.
Ko da yake an fito da tsarurruka masu dama wanda ina ganin za a amfani da na'urori wannan karan, wanda duk irin waɗannan abubuwan da ake yi na da za su ragu yanzu, saboda da na'urori za a amfani. A ainihin zaɓen ma an ce za a transmitting nasa, za a jefo shi ta na'ura, ana kada ana gani.
Ana kaɗawa a nan yana tafiya.
So ina ga idan aka yi haka, maganar satan akwati da maganar dangwale na ƙuri'u da yawa da wannan duka ba zai yi ba.
Duk zai zo ƙarshe.
Kuma dama ai su jami'an tsaron ma amma ana amfani da su ai don su yi wa mutane muzurai, su ba wa dama wanda suke da ƙarfi a wannan gurin su abun nan. Amma abun da na sani a siyasance, in ma baka da ƙarfi a guri ba za ka iya magudin zaɓen ba.
Eh, haka.
Misali, ba zai yiwu ba misali kamar jam'iyyar Labour ta je ta Kano ta ce za ta yi magudin zaɓe, ko kuma a ce jam'iyyar NNPP za ta je Lagos ta ce za ta yi magudin zaɓe.
Za ta yi maguɗi. Eh, gaskiya yana da.
So duk wanda ga dama ya yi magudin, dama yana ɗan ƙarfi a gurin, ko zai amfani da damar da yake da ita ya ƙara ya irin gizon ƙuri'a. So ina ganin magana da yi tana kan hanya, amma ba jami'an tsaro kaɗai ya kamata yawa magana ba, ya kamata yawa duka a matsayinsa na shugaba, duka 'yan siyasa da duk masu ruwa da tsaki akan harkar zaɓen nan da ita kanta hukumar zaɓe. In ya ja kunnensu, to wannan ya kyauta, ya nuna cewa shi uba ne kuma so yake ya meƙa mulki salim alum ga wanda ya ci ko ba jam'iyyarsa ba.
Wai me yasa wasu ke zargin gwamnati ta cika ɓallo ruwa a lokacin da ƙasa take cikin matsaloli, ta ce canjin kuɗi, ta ce kaza, yanzu kuma ana maganar ƙidaya, duka wasu suna ganin ba lokacinsa ba ne yayin da ƙasar take ƙoƙarin mata dilmiye, an dogara da basuka daga ƙasashen ƙetare. Wannan duk da haka za a iya cewa ƙidayan nan na da wani fa'ida?
Yana da kyau ka san yawan mutanenka, ba ma sanin yawan mutanen ba ka ce kamar miliyan 200 da wani abu, a'a, ka san daga shekara 1 zuwa 10 mutum nawa kake da shi, daga shekara 10 zuwa 18 mutum nawa kake da shi, daga 18 zuwa 25 zuwa 30 nawa kake da shi, daga 30 abin da ya kai 40, 50, da kuma 50 abin da ya kai 100 sama.
To, to.
Saboda wannan ne zai baka dama idan dai har shugabancin kamar inda ƙasashe suka ci gaba suke adalci, shi zai baka dama kai fulanin ka tsara, domin kowa akwai abin da yake buƙata adadin shekarunsa. Yara ƙanana makaranta ingantacciya suke buƙata, suna bukatan a samu su kaza a ƙasa. Haka yawan mutane ga wanda suke gama karatu a jami'o'i, yanda za a sama musu ayyuka, da sannan su kuma dattijai wanda suka yi ritaya, pensioners, da wanda ma ba sa aikin, yanda za a tallafa musu da wannan a ƙasashe da suka ci gaba. Shine ainihin muhimmancin yawa, shine muhimmancin ƙidaya, ba wai sanin yawan jama'a ba.
Wato data kenan.
So idan za a yi shi ne bisa ga wannan tsarin, a ga yadda za a tafiyar da tattalin arzikin ƙasan. Sannan ƙasa akwai abin da ake kira a turanci human resources, yammacin Tattalin arzikinka na ɗan adam. Yanzu in kashi fita za a ga su makanikai, su masu gyaran wuta, su magina, su injiniyoyi, duka wannan duk manoma, duk human resources ɗinmu ne. Tunda an zo gidan nan za a tambaye ka hadda sana'arka.
Mm. To.
Da sana'arka da wannan ba wai kamar yadda muka ɗauka Afirka ba ne ba. A mun fito gida a Hausa Fulani sun fi Yarabawa yawa, a Yarabawa sun fi Inyamurai yawa baya.
Mm. Ba shi za a duba ba.
A'a, abin da ya kamata a duba shine yawan al'umman da kuma age bracket nasu, shekarunsu, na yanda za ita gwamnati za ta tsaya ta nutsu, National Planning Commission ta ga yanda za ta tsara ainihin jadawali wanda zai tafi daidai da ainihin al'umman da muke da su, yawansu, kuma based on shekarunsu, yanda ƙasa za ta ci gaba.
Mm.
So waɗannan suna tasowa suna faɗa, wannan suna faɗa, haka abin zai tafi.
To.
So ina ga ba abin nan an daɗe ana maganar ƙidayan nan, bara ma an yi ta yi, ina ga ɗagawa aka yi.
Eh.
So ba ɓallo ruwa ba ne ba, tunda ina ganin ai kasafin kuɗin an riga an kai shi majalisa. To kuma tunda an kai shi majalisa ne, tunda an kai shi majalisa, to cin bashi ai ina ganin wato problem ɗin da yake faruwa ake yawan cin basussukan nan, kamar yadda na gaya ma a baya ne.
Yana da gibi ai gashi yanzu ana ƙoƙarin a ciwo bashi a. Mm.
Ba mu dogara da kanmu ba, mun dogara da wasu. Muna da ainihin duk abin da muke buƙata a ƙasar nan mu gina tattalin arzikin ƙasar mu, ma ba da bashi wa wasu ƙasashe.
Mm.
Tunda idan ka duba lokacin da ma ba mu da man fetur ɗin nan, lokacin ma bai wuce shekara 5, 6 da karɓar mulkin kai ba, muna da ɗan ƙarfin a Afirka, muna da faɗa aji, muna amfani da koko da roba da gyaɗa da auduga da kwakwar manja, duk muna bunƙasa. In ka je ka Lagos za ga Cocoa House, in ka je za ga Northern Development Company, Arewa House, dalar gyada, gurin auduga, za ga kamfanin ga gurin manja na a ƙasashen kudu maso kudu da kudu maso tsakiya.
Mm. Mm. Mm.
So mun watsar da abin da duniya take buƙata wannan, domin babu yadda za a ka rayu babu abinci, babu yadda za ka rayu babu ainihin abubuwan more rayuwa wanda ɗan adam yake buƙata kullum.
Mm.
Wannan da ake ta magana a kansa, wani fa sai ya yi shekara bai fa'idantu da amfanin man ba, duk da zai je a kafa zai ci in ka je karkara da wasu gurare, amma yana noma, zai noma buhu 20, 30, ya fitar da 10 a kai kasuwa a sayar, mutane da yawa su samu abin nan ɗin shi.
Mm. Mm. Mm.
So yana da kyau idan har muna so mu cike giɓinmu, mu daina arowa kuɗi, muna ajiye su a cikin kasafin kuɗi, sannan wasu ma daga cikin ma'aikatan gwamnatin na sacewa su, ba sa yin aiki.
Mm. Mm.
So da yan majalisa ma in ka je ka duba za su tafi oversight function, su za suka ga jadawalin kasafin, aka zauna aka yi maganganu, sannan aka zo aka rantaba masa hannu ya zama doka. Ba sa zuwa ma'aikatun da ke shugabancin kwamiti suna duba su tabbatar da ayyukan nan an yi su yadda ya kamata.
Ko ba a yi ba.
Yanzu ka ga hanyar Kano zuwa Abuja ɗin har yanzu ba a gama ta ba. So ga hanyar nan ta hanyar su Gombe Adama ɗin nan, dukansu har yanzu ana fama.
Mm.
Ga hanyar jirgin ƙasan nan da aka ce za a ɗauka a tafi da ita Kano ta wuce ta je Maraɗi, babu. Maganar bututun gas nan da za a jona zuwa Morocco wanda zai sake shigo mana da irin waɗannan ayyukan su ne kamata a karɓi bashi a saka, ba wai a karɓi bashi a biya albashi ba, ko a karɓi bashi wani ɓarawon gwamnati ya sace.
Mm. Mm.
Sannan kuma while ana yin haka, kuɗaɗen da aka karɓo bashi za a ke sa su a guraren da za su kawo kuɗi nan gaba, kamar irin su Ajaokuta, kamar irin cibiyoyi da nazarin bincike ɗinmu na roba ɗin nan, National Rubber Institute, National Cocoa Institute, da su duk waɗannan institute ɗin ana ƙarfafa suna fitowa da nazari da bincike wanda zai gina mana tattalin arzikin ƙasa ta
Na. Na.
Na'am.
ɓangaren noma.
To masha Allah.
To muna godiya.
Bari mu je zagaye na gaba mu ɗan ji muryoyin masu kallon mu a daidai wannan gaba. Faiza.
To masu kallon mu a daidai nan za mu ɗan numfasa, idan mun dawo kuma za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu lokacin ya ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku.
To ai ga masu nan sun fara shigowa din.
To
Ga kira na farko. Assalamu alaikum.
Hello, alaikum assalam. Malam Umar, barka da safiya.
To barka ka dai.
Kai da babban bako Malam Ibrahim Musa da abokin aikinka Awal Abbas a faɗaɗa, ina muku barka da wannan lokaci.
To Malam Awal Abbas, barka da shigowa. Ya Zazzau za mu ce ko Zaria?
A'a, ina Zazzau ne.
Zazzau.
Kuma babban sarki mai martaba Ambassador Ahmadu Gomali ya kwana lafiya ya tashi lafiya.
To masha Allah.
Kaftan TV fatan alkai.
To masha Allah, muna to madalla, muna amsa.
Kai kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Malam Umar, mai sharhi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka mai da alkai.
To amin amin.
A'a, bari in kalli wasu batu guda biyu a gurguje.
To bismillah.
Batutuwa na farko shine maganar 'yan sanda. Wato Malam Umar, tsakani da Allah zarge-zarge da daɗewa kamar yadda mai shirya ya faɗa. Zarge-zarge da yawa ya tabbata akan cewa 'yan sanda suna saka hannu akan al'amarin zaɓe. Zarge-zarge da daɗewa kamar yadda ya ce marigayi Malam Umar Musa Yar'adua ya faɗi ce an gansu. Hajiya Naja'atu kaga tana aiki ne a ma'aikatan 'yan sanda. Kwanan nan na ta ce sai gwamna sai ya nuna ya kai shi zai nuna kwamishina wanda yake so a kai mai a jihar shi. In ji Hajiya Naja'atu a bakin ta faɗi wannan magana. Kaga wannan abu akwai alamar tambaya. To mu abin da muke kira ɗan sanda ake cewa abokin kowa, kuma ɗan sanda ba yana ma wani gwamna ne aiki ba, ɗan sanda yana ma ƙasa aiki ne, kuma da kuɗin ƙasa ake biyan shi, kuma ɗan sanda amana ne a ƙasa. To ɗan sanda ya sani mutum ne shi mai daraja mai muhimmanci har gobe, musamman ɗan sandan Najeriya suna da gogewa, Allah ba su experience. Ya kamata cewa duk inda da aka ce ga wata amana an baka na al'umma, to ka ji tsoron Allah, ka sani akwai ran da Allah zai tambaye ka amana nan. Me amana?
Haka ne.
Kar kai bambanci, kowa kai masa adalci, ko wani na da mulki ko wani ba da mulki, ka ce bari in bi bayan wani ko wani abu. Ya kamata ɗan sanda kyakkyawan zaton da ake musu tabbata a kai. Don girman Allah muna ƙara kiransu, zaɓe yana zuwa, kuma gaskiya ne cewa ɗan sanda yana da tasiri a al'amarin zaɓe. To don girman Allah kar su nuna ɓangaranci, su riƙe kowa nasu ne, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba rayuwa gaba na nan, rayuwa ba ta ƙare ba, shi ma zai iya samu. A gurgurde bari da kalli maganar tattalin arziki. Malam Umar, kullum abin da mu muke faɗi kenan, shi yasa muke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Janar Muhammadu Buhari ko bai da mashawarta na gari ko kuma mulkin Najeriya bai shirya masa ba. Malam Umar, yanzu ka ga maganar sauya kuɗin nan, yanzu ka yi maganar dala, in ba irin ka yanzu Malam Umar ba, yanzu in ina na ga dala, ai ba sai da zan ga dala ba. Yanzu ka Malam Umar, irin ka irin ku masu kuɗi kuna ta siye dala.
Ina kuɗin suke?
Mu yanzu muna neman na abinci ne, abinci muke neman ci, talaka ina ruwan kuɗin irin dala. Shi yasa ake cewa wannan fitinan zai ƙare akan talaka ne, wannan musibar zai ƙare akan talaka ne.
To Alhaji Awal Abbas, Awal a fara da muna godiya ƙwarai.
Kala kala. Muna da kamfanoni kamar yadda bako ya faɗa, da a ce muna da kamfanoni da matakan mamu muna yin abubuwa da yawa, kaga da duk wani matsalar mu samu na ƙarshe na
A faɗaɗa faɗaɗa da yawa.
To yau kada faɗaɗawa, Fa'iza ta ce wai ka tsaya haka.
Abubuwa dan Najeriya yana cikin hukuma, dan Najeriya yana cikin musiba. Da ƙarshe ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Na zuwa su sauya wannan gwamnatin.
To muna godiya.
Daga birnin Zaria.
To masha Allah, muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Sai kuma ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin kamar ta katse.
Kamar
Yawa, muna jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da asuba.
Yawa.
Ya aiki kuma?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Tare da abokin arzikin malama aikin malama Fa'iza da kuma babban mako Malam Ibrahim Musa.
Na.
Alhamdulillah.
Sai ka ɗaga murya kaɗan, ba ma jin ka sosai.
Na'am, ni na ji. Nace gaskiya babban bako yayi ƙoƙari wajen bayyana yadda abubuwa suke.
To na'am.
Na'am, kamar ni zan ɗauki ɓangaren kamar magana kidaya.
Eh, to ba mu ji daga ina kake kira?
Na kira daga nan Nasarawa State.
To bismillah.
Masha Allah. Kamar zan ɗauki ɓangaren kamar magana da wajen kidaya.
Bismillah, muna jin ka.
Ke bayani akasarin mutane sun ɗauka kawai kidaya kawai a san yawan mutane kawai.
Eh.
Amma babban bako ya ƙoƙari wajen bayyana yadda abin yake.
Eh, haka ne.
Kuma muna fatan musamman wajen kidaya za a ba da jami'an da za su cikin abin cikin tsanaki.
Haka.
Kuma a yi abin lungu-lungu, ƙauyuka ƙauyuka.
Haka ne.
Sai dai kawai matsalar da za a ɗan samu ɓangaren da suke da ɗan matsalolin tsaro, ban san su ya za a kidaya su ba.
To har da ƙuri'unsu ma ai duka.
Sai malam a faɗaɗa kullum yakan soki gwamnati.
Eh, to me shawararka?
Musamman da APC bayan ƙoƙarin da aka yi musu a Zaria.
Gwamnatin APC ta yi ƙoƙari Zaria ko? To bari ya sake dawowa za mu kalubalanci shi ko watakila zai yi bayani.
Ya sauka.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam, Malam Umar Faruk da babban bako da kuma Fa'iza, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To Malam SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To almajiri da Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Babu wani abu da za mu kara sai dai kawai mu kara faɗaɗawa, domin musamman shi wato babban bako ya riga ya faɗi komai.
Na'am.
Babban abin da ya fi jan hankali na shine maganar research institution nan da muke da su a Najeriya. Kaga idan muka koma baya za mu ga cewar 1973 wato Brazil ta establishing ɗin abin da ake cewa Embrapa, is a research institute wanda aka kafa ta musamman akan ɓangaren harkar noma da kiwo ko kuma harkar noma. Sai mata lakabi da wato Brazilian Research and Innovation for Brazilian Agriculture, wanda ta samar da ayyukan yi da yawa, kuma har yanzu suna fitar da abubuwa a zamanance, a zahirance, wanda kuma duk ƙasar duniya mafi akasari inda al'amari ya shafi harkar gona ko noma za ka ga sai an dangana da Brazil.
Haka.
Me yasa muke da duk damarmaki amma muka kasa samar da ire-iren waɗannan wanda duk muna buƙata? An daina noma na duke, duk inda ake da buƙatar wasu al'amura na ci gaban ƙasa muna da su. Don haka wayannan institutions da muke da su na research, a sa musu kuɗi, a ba su dama a fara aiki a zamanance. Yanzu ana maganan AI ne, artificial intelligence, amma har yanzu muna manual stage. Imagine za ka je caji office sai ka siyo takarda a rubuta ma statement.
Haka ne.
Za ka tafi manya, za ka je kotu, za ka ga ba envelope ma da za a sa ma abu. To duk irin wayannan abubuwa ne da dole sai mun haɗu mun gina ƙasar mu. Muna muku fatan alheri da fatan Allah ya yadda babban bako gida kai tsaye SMB daga jihar Kano, na gode.
To amma to muna godiya ƙwarai da wannan takaita bayani da kai.
To amin, muna godiya.
Allah ya sa kuma za a bi sahu haka mu dan samu mu ɗaga wayoyi da dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da kwana.
To barka ka dai.
Barka.
Ina babban bako barka da zuwa, Allah ya maida shi gida lafiya.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
To na ɗan ji daɗin shirye-shiryen da kuke ne yanzu, shine na ƙara na bugu.
To da wa muke magana?
Muhammadu ne daga Katsina.
Wane?
Muhammad daga Katsina.
Muhammadu daga
Oh, a Malam Muhammad.
Ya ayi.
Eh, yau kamar ban ɗau muryar taka sosai ba.
To a kwana biyu mai ta fama samun ku sai mutane su riƙe shi su kasa samu.
Allah sarki, haka ne, eh, haka ne. To muna godiya sosai.
Ni dai shawara gare ni, akwai mutum biyu tsakani ga Allah wanda kuka yi hira da su. Kuma ɗayan edita ne sai na jiya.
To waye kenan?
Wancan edita ne ko na Daily Trust ne ko na ina ne kuka yi magana shi.
Oho, eh, haka.
Sanda ya yi magana ya ce mutane su gane adawa daban, ƙiyayya daban.
To
Idan ba ka son mutum, to shi ne zai sa komi mutum ya ba ka ganin amfani.
haka. Haka ne, gaskiya ne.
Ita kuma adawa yadda take, idan mutum ya yi wani abin kirki cikin ɗaya guda ɗaya, to adalci ya ce ka faɗi ɗayan nan 99n ka hidi na aibu.
To.
To sai in ga wasu kamar misali in za su yi abin su ba su duba kila wani ya yi abin alheri ko bai ba, ko ɗan takarar nan na shugaban ƙasa.
Mm.
Kana Iya wane ya abin kaza, wane ya abin kaza, kuma wane ya yi abin kaza ba.
Haka ne.
Adalci kenan. Amma kullum ka ɗauki ɓangare ɗaya ba ka hidin gaskiyar lamarin.
Gaskiya ne. Bai dace ba.
Akwai matsala. Kuma ku kanku wani lokaci ta kama wanda ya sharhin jiya. Shi bai ma nuna ga jam'iyyar da yake ba.
To.
Har mutane suka yabi yadda ya taba da sharhin.
Eh.
Ka gani kuma ni kai na nan in ina zanne ina kallon ku, akwai lokacin da in mutum ya bugo yana, akwai wanda in suka bugo kun suna maganar su, za ka ga kun sake fuska ku kuna fara'a kuna ne ne, amma idan wani ya bugo za ku ga kun ɗaɗɗaura fuska ku daban.
Malam Muhammadu, wannan ba zargi
Amma wani ke bugowa za ku kun saki fuska ku kuna son magana da yake.
To Fa'iza, kin ji kira
Shi ne ba wa mutum kawai ake kiwo ba, dabba kawai ake kiwo ba, kana lura da kowane yadda
To muna godiya, amma dai muna fata wannan ya zama kila tunani ne na mutane, amma babu wani bambanci da muke Insha Allah.
Wani bambanci da muke nunawa.
To muna godiya. Malam Muhammad ya ce muna
Akwai suna magana muna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza da babban bako, dukan ku da masu bugowa da kowa da kowa, ina muku fata alkhairi.
To Malam Sanusi Lalan daga Gusau, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am, sunana Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Ah, bismillah.
To zan je a gurguje bayanin da shi babban bako yayi game da wannan sauya fasalin canjin kuɗi na wannan ƙasa da ake magana cewa zai iya shafan mutanen karkara da kuma su barayin gwamnati da makamantansu. To idan ka tsaya kai nazari game da wannan canjin kuɗi, ban san ta inda zai taɓa barayin gwamnati ba, kuma ban san ta inda zai taɓa masu garkuwa da mutane ba. Dalili na shi ne Najeriya ƙasa ce wadda ba dokokinta ake bi ba, ana amfani da son rai kuma ana amfani da ƙarfin madafun iko. Duk mutumin da ya saci kuɗi a ƙasar nan, kana tunanin canza su zai gagare shi game da sata su bata gagare shi ba? Sannan shi babban bankin ƙasa, wani tsari ya ga manajojin banki na gabaki ɗaya a Najeriya wanda ya sharɗanta musu wasu dokoki da in mutum ya zo da adadin kuɗi kaza, ba kamfani ba ne, ba ɗan kasuwa ba ne, ya kamata hukumomin tsaro su bincike shi? Ba a zo da wannan ba. Da dama ma'aikatan bankunan nan za a yi amfani da su a ɗauko kuɗaɗe ma motocin banki ana zargin cewa za a iya tura motocin banki su je gidajen wasu 'yan siyasa ko kuma wanda suka saci kuɗi su ɗauko kuɗin nan su kawo banki domin a sauya musu cikin kwanciyar hankali da lumana. Kaga har yau jiya mutumin ƙauye wanda yake samun kayan gona ya kawo kasuwa ya sayar a bashi 100,000, 200,000 zuwa miliyan 1, shine zai je ya bi layi, domin duk wanda ya saci kuɗaɗen nan ba zai taɓa unhwani da wannan layin ba, sai dai ya ba da umarni, saboda ƙasa ce wadda ake ce ba kowa abin da ya gada, saboda yana da ƙarfi ko ya taka kuɗaɗe zai abin da ya gada ma. Sai wannan kenan. Sannan kuma shi ƙalubalen da ake fuskanta, shi gwamnan babban bankin Najeriya, mu shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ne ya fara cewa ya gaza bai iya ba, kuma shi ne ya fara kwatance ya ce ya za a ce gwamnan banki ya cika takardar biredi a cire kuɗaɗen gwamnati da su ba. In ba za mu manta ba, a lokacin Goodluck Jonathan, wannan babban gwamnan bankin ƙasar nan shi ne aka yi amfani da shi aka cire kuɗaɗe a kan ka'ida ba, kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo ya kara mishi wa'adi, kuma shi ke mulki har yau wajiya. Ko ba a taɓa samun wani gwamnan babban banki ba a wannan ƙasa wanda yake da cikakken iko, yake da cikakken dama, yake yin abin da ya ga dama a wannan ƙasar. A wannan karan ne aka samu gwamnan banki ya hito takarar shugaban ƙasa ya cire kuɗi naira miliyan 100 zunzurutun su ya saye fam, kuma shi ne har yau da riƙe da wannan akalan wannan banki. Idan ka tsaya kai nazari a kai, shin shi wannan gwamnan babban bankin Najeriya yana da hannu a tashin a karewar naira ko bai da shi? Domin idan duk
To muna godiya sosai.
Na duk ƙasar da aka samu cigaba, Malam Umar.
Sanusi Lalan ya ci lokaci da yawa. Umar, ina
Sanusi Lalan muna
Amma ka ɗauka ga cewa.
Ɓangaren noman nan da yake magana da kuma ɓangaren wannan tallafi da ake
Umar, za mu iya ɗaukar wani waya?
Malam Sanusi Lalan, muna kada mu
a tashi lafiya, amma Allah ya mai babban bako gida lafiya. Suna na Sanusi Lalan da Gusau da Najeriya.
To madalla, kada mu faɗa tarkon Malam Muhammad yana cewa muna. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Alhaji Abdul Fatah.
Umar ne nan da Fa'iza.
Oke, Umar Gombe ko ya gaji a ban gida ne wallahi.
To alhamdulillah, ba ka da wuta ko?
Akwai wuta wallahi, wanda ya gida ai wutan kwanan ga suna ɗan yin adalci.
To masha Allah. Wa muke tare da shi kuma daga ina?
Sunana Muhammad Danjuma, ina magana ne daga kamfanin Boli na Justice, Nigeria.
To barka da shigowa, Malam Danjuma.
Duk da dai ban san abin da kuke tattauna ba, ina da yi muku abin nan fata alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da
To muna godiya.
Allah sa albarka.
gaske. To madalla, amin amin, Allahumma amin.
Wannan shugaban na.
To ka ce da har mun katse kuwa, ka ce da ko fatan alkhairi ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bakonmu Ibrahim Musa, ina muku barka da haka.
To barka dai Abubakar dan Hausa daga Kwantagora.
To kamar yadda ka faɗa, suna Raja Baka ɗan Hausa na Jasper a Kwantagora.
Na'am.
To alhamdulillah, a gurguje zan taɓa maganan da Amerika ta yi da sauran ƙasashen duniya akan yiwu ana ya kawo hari da Baba Gana Monguno ke musanta cewa ba haka bane.
To.
To ya sani Baba Gana Monguno ba suna mulkin da suke yi ba mutanen waje suke ba, 'yan Najeriya suke ba. To kuma ya sani mu mun ji a jikinmu maganar da Amerika ta yi da sauran ƙasashen duniya, mun yarda da maganar su, kuma duk abin da suka faɗi gaskiya suka faɗi, kuma muna goyon bayan su.
To.
Shi bai isa ya ce wai mu yi watsi da maganar su ba yayin da ake kashe mu kullum, abu bai dame su ba, don saboda ba mu ne gaban su ba, abin da ke gaban su. Kuma suna tunanin idan ba mu yi kawai yaɗa labarai mun faɗi wata magana mai muni a kansu ba, suna tunanin kamar idan ba mu muna shiga mu yi sallah. Ashe idan ka shiga masallaci abin da aka damuwa ka ba za ka faɗa ma Ubangiji ba. To wallahi idan ba sani ba sani su ne damuwar mu, kuma muna kai kukan mu a wurin Allah, kuma mun san Allah zai damu mana bukatun mu. Saboda haka da dalilin ce wai kada mu damu mu yi watsi da wannan magana, labari ne wannan. Sai maganar kidaya ita kamar yadda wasu wanda suka je na cewa wai ka kasa yin adalci, Umar Gombe, ina ya tabbata maka da ma'aikacin gwamnati ne, sannan shi ka sani har yau yanzu misali a gwamnatin Muhammadu Buhari ba a samu ɗan siyasa guda biyar ɓarawo ba, amma ma'aikacin gwamnati an samu ɗaya da ɗari. Duk wanda ka yana gyarawa ma'aikacin gwamnati ne, idan bai sata ba yana so ya yi. Kan ba shi ba zai zama ya kamata ka yi adalci gaba. Ni na in na kasa yin adalci ka in ka zo ka waɗi, ba wai ka ce ni na kasa yin adalci ba. Kai waɗi adalci a rayuwa ka mutane za su ɗauki adalci da kai, wani kuma aka sai haka. Maganar kidaya da ake kawowa, magana da gaskiya, ita gwamnatin da ba ta yin abin da ya dama al'umma. Mene ne maganar kidaya? To idan za a yi kidaya yau, duk wanda ya rantsa ba zai kafara, babu wanda ya sai ƙirga Katsina daidai, Naija, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, babu halittar da ya sai ƙirga su. Ko kuwa za a je da aka za a je turji a ce kawo mutanen ka a ci gaba da ƙirga tun da 'yan Najeriya ne. Me dalilin wanda ƙirga? A ce damu ba ita kamata a yi ba ko yaushe kuka kuka. To yanzu misali duk kukan da muke ba damu da mu ba, amma da Amerika ta yi magana cewa ana yiwuwa a kawo kaza, an je wurin ta ana sha, amma muna kuka ba abin da ya dame mu. Idan an ce an Amerika ta sani, wa ya san cewa barayi sun ce yan bindiga sun ce sai sun kama yan Rufa'i da Buhari, wa suka faɗa mai tsoro? Kaga akwai ayat tambaya a wurin. Saboda haka mu suna mana da suka dama, tun da Allah ya ba su dama suna mana rena wannan suka dama kuma su yi, za a gama in Allah ya za mu kawo ƙarshen wanga abu. Muna muku fata alheri, Ubangiji Allah ya ku lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya dan Hausa.
Muna godiya.
Bari mu ƙara layuka uku, ina jin biyu zuwa uku sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
To Maman Khalifa, barka da yau.
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa, muna jin ki kwana biyu.
Barka da shigowa.
Da Allah ya saka muku da alheri, lafiya lau.
To amin amin.
To, ni na ji wani da ya ce an mana aiki a Zaria.
Eh, an ce malam ya yi ayyuka sosai da tituna da ruwan.
To sai alhamdulillah mun gode, an yi titi.
To.
Amma kuma mutane nawa aka kashe?
Eh, wannan ai daban kuma Maman Khalifa.
Eh, a'a ba daban ba ne, duk ɗaya, mutane nawa ya nakasa. Titi an mana, kuma ko maganar gyaran ruwa da aka ce an mana, wallahi har gwanda da da yanzu. Da kullum muna samun ruwa, Amma tun da aka yi gyaran ruwan nan sai mu wata ɗaya yanzu babu ruwa, mu wata biyu babu ruwa, mu sati biyu babu ruwa.
To me matsalar, me kuka gano ta haddasa wannan matsala?
Na'am.
Tun da gyara aka yi, me kuka gano cewa matsala abin da ke kawo tarnaƙin zuwa ruwan?
Wannan to daga gunsu dai wannan mu dai magana gyaran ruwa mu dai banna aka yi mana.
To.
Tun da a kuda kan a ce an yi gyaran, wallahi kullum muna samun ruwa. Amma yanzu sai kallo za a kawo shi kwana ɗaya a ba in ya ɗauke sai mun yi wata ɗaya ko mi sati biyu ko mi wata biyu, a haka ake gyara aka yi ko ɓanna. Titi ba a ce bai yi ba, amma mutane nawa aka daka sa a kan titin?
To.
Ba za a faɗi gaskiya ba. Duk mai so ya kare shugabannin nan, wallahi ba a duniya zai kare su ba, a gaban Allah shine zai kare su, shine yake son su, shine yake ƙaunar su.
To.
Amma a nan dan ya kare su wallahi bai yi ba. Tunda dole sai an tuhume shi, ko mutum da shi da iyalai shi sai an tuhume shi, ballantana Kaduna State, ballantana da Nigeria, wallahi sai an tuhume su. In ma mutum zai faɗan musu gaskiya shine yake son su, ya faɗan musu su gyara, amma ba wai a ce wani har ma yanzu ya shafe ku in an kira ko ku yi dariya ko kan ku yara.
To, to Maman Khalifa.
To dukan mu ba tare ake zuwa kasuwan ba.
Gaskiya ne.
Eh, nawa ake siyan buhun shinkafa ko nawa ake siyan buhun masara? Kar a faɗi gaskiya. Nawa aka naka samu ƴaƴan mu ilimin karatu?
To Allah ya kyauta Maman Khalifa, Allah ya gyara mana waɗannan matsaloli.
Eh, wallahi in dai kana da rufin asiri bayan da za a yi kamar ɗanka yana karatu a Najeriya. Haka makarantar gwamnatin haka yara za su je ba malamai, ba wani karatu mai kyau, a gantali a haka ake yi. Kuma duk kar a faɗi gaskiya, duk mai son su ya kare su a gaban Allah ne, amma a nan in yayi ko wallahi ba ƙaunar su yake yi ba.
To muna godiya Maman Khalifa.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allahumma amin. Malam Ibrahim, kana biye da kiraye-kirayen nan ko? Watakila na san kana bi ta Zaria idan za ka wuce Jigawa. Za mu ji watakila ko batun ruwan nan gaske ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Umar Gombe tare da Fa'iza da babban bako, barka da safiya.
To Fatima, ko mun yi laifi ne kwana biyu baki shigo ba?
Haba, wani laifi? Ina ta san kama gira yanzu ma ne ta tofa muku addu'o'i na ce Allah ya sa a ɗauka.
To Allah ya karɓi addu'a ki, an daga yau.
A lalle kuwa. To a Malam Umar, a ko in ce a gaggauce duk da cewa lokaci ya tafi.
To eh haka ne.
Bari in yi magana kan wannan ƙidaya.
No.
Yanzu tsakani da Allah a cikin wannan yanayi da ake ciki, ai ɗan Najeriya ba batun ƙidaya ba ne damuwarsa. Wannan kuɗi ma da za a ware na aikin da za a yi, me zai hana shugaban ƙasa ya tsaya ya ƙidaya wani irin matsaloli ne na al'umman Najeriya suke ciki na ganin cewa an tallafa musu, an taimaka musu, an fitar da su cikin kunci? Wata ƙidaya ce a yanzu ana cikin yanayi. Sannan a gurguje batun canjin kuɗi da irin lokacin da aka saka, kamata yi a ce ana duba yanayin talaka, domin yau fa shi fa mai kuɗi da kake gani yawancinsu da daloli suke amfani, kuma yawancinsu suna da ma'aikatansu a wannan bankin, wanda yau mutum idan ka ce zaka je a canza maka kuɗin ka miliyan 100, to a ciki akwai wani abu da zaka ba wannan ma'aikacin bankin ya maka shi cikin gaggawa. To yau ɗan a talaka kana da ɗan kuɗin kaɗan kaɗan, ka je banki kana layi, yau ka zo gobe ka zo, har lokaci ya kure ba tare da wannan abu yayi ba, ƙarshen ta ka zama asara. Shi ko mai kuɗi yana kwance akan gadonsa zai buga wani ma'aikaci ya ce to zan kawo maka miliyan 100, ka ɗauki miliyan 20, miliyan 80 ka kawo min. Duri zai masa. To kai ka da ka zo miliyan 1, kila ma kuɗin kasuwanci ne, yaushe kake ganin za a yi maka? Ka zo gobe ka zo jibi ba tare da an canja ba, har lokaci ya zo ya kure. To kaga irin wannan canjin, duk wani canji da za a ka a Najeriya ba shafan talaka ike yi ba, sai dai talaka isha wahala, mai kuɗi ko ba abin da ya masa zafi. Dan kaga su hankalin su ai bai tashi ba, saboda sun san nairar ma dama ba amfani suke da ita ba, da dala suke amfani. To don haka muna roƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ma alheri ne wannan abun, a ɗan ƙara lokaci ta yadda shi talaka ba zai ji a jikinsa ba, duk da dama yana ji a jikinsa. Allah ya kyauta.
To Fatima, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa.
To amin summa amin, muna godiya.
Ina jin za mu amsa ɗaya ko mu
Ina ga za mu amsa ɗaya, amma mai kira yana da minti ɗaya.
to bari mu ansa kira ɗaya sai mu karkare a shirin baki ɗaya.
Hello?
Hello?
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam, a gurguje.
Ya, mu muna magana kan
To wannan kirarsa ta tsinke, ina ganin kamar dama minti ɗaya kika ce ko?
Ta tsinke ɗaya, ina ga eh lokaci.
To Malam Ibrahim, kaji ƙorafi da bahasi da ƙarin bayani da yawa da aka yi kiraye-kirayen nan. Watakila ban san ko akwai waɗanda kake so kaɗan bi ɗaya ɗaya Cikin mintoci
Gaba ɗaya zan dunkule su domin abin ya zama na cikin sauƙi. Ina ga abin da mahukunta ya kamata su fahimta, duk wasu ƙudurori, domin duk waɗannan abubuwan da muka tattauna akan suna cikin ƙudurori: ruwan sha, tsaro, tattalin arziki, ƙirga mutane, duk wasu ƙudurori, noma, kiwo, duk wasu ƙudurori, idan gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta buduro da su, to ta bi su daga farkon su har ƙarshen su, tabbatar da an yi su. Kamar yadda wani maganar Brazil, da Brazil da India da Isra'ila da South Africa da Nigeria tare muka fara assembling ɗin Steyr da su Fiat da sauran motoci. Yau India suna yin Tata, ana yin Steyr ɗin na a South Africa, ana yin ta Isra'ila. Me yasa ba a yi a Nigeria, ba a kera a Nigeria? Kaga sakacin mahukunta wajen tabbatar da kudurin da aka fara an dire shi ya amfani al'umma. Sannan idan ka duba maganar kudurorin aikin noman nan, Obasanjo ya zo da Operation Feed the Nation. Aliyu Ibrahim Aliyu Shagari, tsohon shugaban kasa, Allah ji kanshi da rahama, shi ya fito da Green Revolution. Shi kuma shugaban kasa yanzu ya fito da karkata ainihin tattalin arzikin ƙasar nan zuwa ga aikin noma. Babban matsalar da ake samu, ana fitowa da kudurori masu kyau da za su amfani al'umma, amma ba a dire su akan hanya, ake sa almakashi ko wuka a yanke, a datse su, wani ya wannan ya can da kuɗin, wannan ya can da kuɗin. Gaskiya abin da yake faruwa kenan. Wannan shine babban abin da ya kamata su shugabanni su duba. Sannan maganar tsaron nan na yan Rufa'i ya yi magana, ya ta kuka ce a ƙone dazuzzukan nan, abun nan ɗinsu, 'yan sandan nan da sojojin nan. Haka gwamnan Zamfara shi ma ya ta wannan korafin kwanakin ba. Ina ganin tun 2018 gwamnan Katsina yake cewa Katsina fa ba ta cikin hayyacinta, za a samu matsala, za a samu matsala. Sojojin nan da jami'an tsaron nan, ni dai ban taba ji ba su rubuta sun ce kuɗin da suka rubuta suna buƙata a basu ko a samu su a kasafin su, ba a samu su ba. Sun ce suna buƙatar bindigogi, an saya an basu. Sun ce suna buƙatar jirgin sama daga Amerika, an saya an basu. To menene matsalar su? Wannan matsalar su ma fa su tuna za su yi aikin nan su sauka su ritaya. Tsaron na yadda yake fuskantar talaka yake masa barazana, su ma zai musu. Domin kaga ai rashin tsaro ne yasa a kashe Janar Alkali a hanyar Jos. Soja ne shi ya jawo a kashe wannan, waye sunansa, hanyar Nasarawa ɗin nan, babban soja ne, hafsa ne. So tsumagiyar kan hanya ce. Idan za mu taru gaba ɗayan ma matsayin mu na 'yan Najeriya da ma'aikatan ƙasar nan da duk wanda ya samu dama shugaba ya bashi amana ya riƙe, za mu taru nuna kishin ƙasa. Duk wani abin da zai taimake mu ya taimaki al'ummar mu. Idan mun yi, ba kanmu muka yawa ba, ma mutane kaɗai, mun wa gaba ɗayan mu ne. So ina ga wannan shine babban problem ɗin da yake sa zaka ji ta ko ina ana korafi. Don abin an bujiro da shi, za a ko maganar tallafin na aka fito da shi, kila in ba ɗan siyasa ne kai ba, ko an san ka da siyasar wani ko jam'iyyar wani, ba jihar ku ba, ba kuke mulki ba, za a baka ba. Kuma mai yiwuwa kai ka fi cancanta a ba wannan abu, in an baka za ka fi amfani da shi yadda ya kamata. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata shugabanni su duba su gyatta su. Daman jaridu suna duba labarai, suna duba abubuwan da suke faruwa, suna sanarwa da al'umma, domin kuma su ma shugabannin su sani, in akwai wani mataki da za su ɗauka sai su ɗauka. Sannan kuma babu wata kafa ma ina ganin da ta rage wa talaka da zai faɗi ra'ayinsa, sannan ya ɗan samu sanyi-sanyi, in ba kafafen watsa labarai irin waɗannan ba. So ina ga a taƙaice, duk abin da mutum zai yi a matsayinsa na shugaba, musamman an zaɓe shi, to ya kamata ya tsaya ya adalci kuma ya yi abu na kare muradin al'ummarsa, ba muradin kansa ba da 'yan kanzaginsa. Ina ganin abin da zan
To muna ƙwarai Malam Ibrahim da wannan gudunmawa taka.
godiya sosai da wannan sharhin. Na.
Daga
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridunmu na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe za ku gan mu ɗauke da wani shirin da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'isa Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Mala Ibrahim Musa, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma masanin Noma, harkokin noma ne da tattalin arziki, kamar yadda kuka ji ya gutsuro wani yanki daga ciki. Sannan ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga wato bangarori da kuma batutuwa daban-daban, muna godiya ƙwarai. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shirya ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, a daidai wannan gabar muke cewa mu kasance lafiya, masalam.